Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Inuwar Aure, kashi na 8. Washe gari ina zaune na yi tagumi ne, abubuwa da yawa suna dawo min a kai. Ammi ta banko ƙofar ta shigo, na yi firgigit tare da miƙewa na ce, "Ammi." Ta take fuska tare da daka min tsawa ta ce, "Kada bakin ki ya ƙara kiran sunana. Ban san ki ba, bani da alaƙa da ke. Haihuwarki asara ce, na yi asarar haihuwa. Na haifi abin da ya kunyata na idan duniya. Tun wuri ki tattara ki koma ɓangaren waccan tsohuwar, domin ko bana maraba da ke anan." Na fashe da kuka, maganganunta suna min zafi a zuciya. Abi da ke a bakin ƙofa ya daka mata tsawa ya ce, "Hajiya Maryam." Da sauri Ami ta juya domin ba ta yi tunanin zuwan shi a wannan lokacin ba. Abi ya nuna mata ƙofa. "Ki je ki tattara kayan ki ki wuce gidanku har sai na neme ki." A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Da sauri na ce, "Please Abi, kada kai haka, Ammi ki yi haƙuri." Abi ya kwafa ya ce, "Kin ci darajarta, da yau a gidanku za ki kwana kafin takardar sakin ki ta same ki." Ammi ta fice fu, Abi ya girgiza kai ya ce, "Maimun, ina son mu yi magana." Da share hawayen da ke akan fuskata na ce, "Wani lokacin sai mu yi magana." Na yi haka ne saboda idan na ci gaba da magana zuciyata za ta karaya in mashi kuka akan ya mayar da ni Turkiya. Ya fahimci ina son kasancewa ni kaɗai ne ya ce, "Okay sweetheart." Ya juya ya fita ya ja min ƙofa. Miƙewa ne zuwa balcony ina kallon garden. Usman da Umar suna zaune. Muna haɗa idanu suka fashe da dariya. Suna kallo na suna dariya. Na juya na faɗa akan gado tare da fashiya da kuka. Bacci ne ya awon gaba da ni. Tunda na saka ƙafa a gidanmu ban ƙara fita ba. Tambayar ita ce, idan na fita ina zan je? Ina zaune a garden na ji an ce, "Maimun." Na juya. Adil ne. Na yi shiru na wani lokaci ina kallon sa kamar ban gane shi ba. Amma a baɗini na kasa ɗauke idanuna ne a kansa. "Sibawul Khair, ya kake?" Na san bai san yaren ba, amma hakan ne kawai zai fitar da ni daga bashi haske akan gano gaskiya. Kamar zai kuka ya ce, "Maimun, me haka? Me yasa kike min haka?" Na dube shi idanuna kamar wacce take ƙoƙarin fahimtar abin da yake cewa ya ce, da Hausa ta wacce take kamar na mai koyon magana na ce, "Ka yi magana a hankali idan kana son na gane abin da ka ce." Ya daka min tsawa, "Maimun, why?" Na baya da sauri na ce, "Rukna kafi, ka bari ya isa haka manufar." Murya Abi muka jiyo daga bayanmu yana faɗin, "Adil, me yake faruwa ne?" Na sauke ajiyar zuciya. Adil ya ce, "Abi, na san komai, na san wace ce Maimun da kuma abin da ya faru. Abi, ni ne mutum na farko da na fara sanar da ita cewa ita mace ce." Abi ya ƙasa da murya yana dafa kafaɗarsa ya ce, "Adil, Mujahid ya rasu, wannan ɗiyata ce Maimun. Kamar ni ne kawai kake gani saboda sun biyo ni." Adil ya juya ya tsare ni da idanu yayin da yake magana wa Abi. Abi yake wa magana amma da rauni na yake amfani. Idan haka ne, me yasa bata taɓa yadda ta kalli cikin idanuna ba? Abi, ka ce mata ta kalli cikin idanuna ta ce min ba ita bace. Na daka mishi tsawa, "Malam, ka juya ka koma inda ka fito. Ba zan kalli cikin idanun naka ba in yi maganar, domin ina da kunya, kunya adon mace ce." Adil ya murmushi mai ciwo sannan ya ce, "Maimun, ni ba shashasha ba ne. To ranar da kuka dawo na gane komai. Da farko yaren da kika san ban iya ba kika min. Daga baya kika yi Hausa kamar wacce take koyon magana. Amma yanzu gashi da kika fusata, kina Hausa sosai. Maimun, sirrinki sirrina ne." Abi ya fusata ya nuna mishi hanya ya ce, "Adil, ka fitar min daga gida. Idan wannan magana ce zaka kawo, kada ka ƙara dawowa. Wanda kake zuwa saboda shi ya rasu." Adil ya haɗa hannayensa waje guda ya ce, "Abi, na roƙe ka da girman Allah, kada ka raba ni da Maimun. Na san ta fiye da kowa. To ranar da na gan ku a tare na gane ita ce. Ni ne mutum na farko da na fara gane ita mace ce. A ranar da muka ga wata mahaukaciya a gefen kwata tana fitsari, muka yi ta gaddama tana cewa ni ne mace. Ina cewa ita ce mace. Na toshe kunnuwana tare da fasa ihu, ya isa! Adil ya ce, "Abi, na roƙe ka da Allah kada ka raba ni da ita, na yi sabo da ita. Ita ce kaɗai abokin da nake da shi a rayuwa." Na fashe da kuka yana girgiza kai. "Please Adil, ka fita, ka fita daga rayuwarmu, ka fita daga rayuwata, wanda ka sani ya mutu, wannan ba shi bace." Adil ya girgiza kai ya ce, "Maimun, ba zan iya ba, na yi kewarki." Abi ya shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Adil, zauna, Maimun zauna mu yi magana." Abi ya sanar da Adil abubuwan da suka faru tare da mashi gargaɗi akan ya riƙe komai a matsayin sirri. Kana ya juya koma ciki bar ni tare da Adil. Maimun ta ce, "Ba ni wayarka." Adil ya je mu yana juya maganar yana tambayar ta abin da za ta yi da wayar. Ta fuske ta kunna, a rufe take. Ta murtuke fuska tana nuna mishi ya cire. Ya saka yatsansa ya buɗe.
Bincike komai da yake a wayar har da email, dukkanin wani hoto na Mujahid da ke a wayar ta goge shi. Ta mayar mishi wayar ta ce, "Sunana Maimun, ƙanwar abokinka da ya rasu. Bana buƙatar dukkan abin da ya shafi Mujahid." Adil ya gyaɗa kai ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ta murtuke fuska ganin zai manna mata hauka ta ce, "Da gaske nike, kana mayar magana wasa zan saka a fitar da kai." Ya ce, "To, ranki ya daɗe." Maimun ta sake hararsa. "Kai fa idan mutum ya biye maka sai kai ta bashi haushi." Adil ya ce, "Haka nike." Ya numfasa sannan ya ce, "Abi ya ce zaki zana WAEC da JAMB a wannan shekarar." Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba ya ce, "Kina min ruwan murya ki ne?" Ta murtuke fuska. Na ce, "Eh, a wannan shekarar zan rubuta JAMB da WAEC, sai aka yi me?" Ya ce, "Ki ɗauko littafi mu fara tutorial." In ji wa? Abi ya ce zai samu wani. Na ce ya bar shi, zan yi. Maimun ce ta fito daga bathroom tana ɗaure da towel daidai gwiwa. Ta zauna a gefen gado ta ɗauki wayarta da ke ringing. Adil ya yi mata video call, ta tsinke kiran tare da mishi voice call. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Jasmine." Da mamaki ta ce, "Waye Jasmine? Me ya kai min video call?" Ya ce, "Haka nan, sai kuma baki picking ba. Na ce fitowa ta daga wanka kenan ko? Ni kwalliya ka zo kai min hotuna? Alright, waɗanne kaya za ki saka?" Ya tambaya. "Riga da zani," ta ce a taƙaice. Ya shiru na wani lokaci har sai da ta kira sunansa, ganin kamar kiran ne ya tsinke ya ce, "Ki saka wannan leshin ɗinkin bubu, ki kashe ɗauri samfurin ture ki ga tsiya. Flat shoes, ki zuba gold a wuya." Da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Yi ki ga yadda zaki matuƙar kyau." Ta taɓa baki ta ce, "Ashe?" Ta wurga wayar akan gado har ta saka riga da zani, sai kuma ta cire ta zaro leshin wanda yake ɗinkin bubu. Ta kashe ɗauri samfurin ture ka ga tsiya. Ta yi tsaye a gaban mirror tana karewa kanta kallo. Ta yi matuƙar kyau. Ta yi murmushi ta ce, "Gorgeous." Adil ya ce, "Wow, amma kin tashi kaina da wannan kyau da kika yi. Sai da na gama ayyana yadda kayan za su yi miki kyau. Amma da kika saka sai suka miki matuƙar kyau fiye da yadda na yi hasashe." Maimun ta yi dariya. "Ka adana waɗannan kalaman wa budurwarka." Cikin ransa ya ce, "Sai na aure ki. Na yi miki ciki sannan za ki gane na adana wa budurwata." Amma a zahiri sai ce, "Ba ni da budurwa." Dariya bata ta ce, "Kana tsoron mata ne?" Ya ce, "Ina ruwanki?" Maimun da tsokana ta samu abin magana sai ta ce, "Sai cika baki, amma da ya ga 'yan mata ya kasa musu magana." Ya ce, "Ni da kike gani mijin mace ɗaya ne, kuma na riga na yi mata aure, lokaci kawai nake jira." "Mace ɗaya?" Ta tambaya. Ya ce, "Eh, ita kaɗai zan iya wa adalci. Idan ka tsaya ruwan idanu kana ganin lokaci zai ƙure maka, mu je kai min hotuna." Adil ya fusge wayar ya ce, "Kin ce zan yi miki hotuna, in ƙyale ni kina selfie." Ta tura baki, "Me ma ya saka ni kira ka? Abinda na san ko da ka ɗauka sai ka goge waɗanda suka fi kyau, ka bar min sauran? Na ce ka zo ka ɗauka min hotuna saboda idan ka ɗauka suna kyau, amma babu amfani tun da gogewa kake yi." Ya ɗan kalle ta yana murmushi ya ce, "Adana miki nake." Ta harare shi ta ce, "Eh, na gani, tun da gashi ka ɗaura hotuna na akan wayarka wanda ni bani da shi a wayata." Adil yana nuna mata yadda za ta yi style tana yi yana ɗaukar ta hotuna, dariya suka juyo daga bayansu. Umar da Usman ne. Adil ya murtuke fuska, Maimun ta ce, "Ƙyale su." Ta amshi wayar suna duba hotunan ya ce, "Ba na tura miki waɗanda muka yi a tare." Ta ɓoye wayar ta ce, "Ban ba da na ƙi wayon." Ya tsare ta da idanu ta kawar da kai. Ba ta jure kallonsa sai yake mata kwarjini. Ya dariya ganin abin da ta yi ce, "Ki bani waɗanda nake ciki kawai zan tura." Ta ce, "Ka rantse," domin bata yadda ba. Ya girgiza kai ya ce, "Ki bar su, na bar miki ki ta kallo kina jin daɗi." Ta ware idanu domin bata gane inda ya dosa ba ya ce, "Mu je ki ga da hajiyar mu." Ta ce, "Okay, amma a motata za mu je. Wadda na zo da ita fa?" "Sai na biyo bayan ka." "Alright, ki saka hijabi." Maimun ta ce, "Dogo har ƙasa?" Adil ya ce, "Eh." Ta kalle shi ta watsar. "Ka san da sani mayafi zan saka ma." Adil ya ɓata fuska ya ce, "Matsala ta da ke kenan." Ta ce, "Idan kana so sai na ɗauko maka ka saka." Ya ware idanu ya ce, "Kin taɓa ganin namiji ya saka hijab?" Ta ce, "Kai ne da ban haushi. Na faɗa maka ban saba ba, idan na saka zafi nake ji. Amma kullum sai kai ta mita akan in saka." "Idan kina saka shi ne zaki saba da shi." "Na ji, amma a yau mayafi zan saka." Adil yana kiranta ta yi mishi banza ta shige ciki. Yana zaune a saman motar shi ta fito ta ɗaura mayafin ko akan kafaɗa tana zuba ƙamshi. Dimo take ƙara zuwa gare shi, dimo take ƙara mishi kyau. Sai da ta ƙarasa inda yake firgigit ta ce, "Ka yi gaba sai na biyo bayan ka." Ya kalli mayafin da ke akan kafaɗar ta ya ce, "Ki yi lulluɓi da shi." Dariya ya bata ta yi mishi banza ta shige motar ta. Yana gaba tana biye da shi har suka yi fakin ƙaton gidan wanda yake nesa kaɗan da gidansu. Ji ta yi hawaye za su zubo mata yayin da abubuwan da yawa suke da mata a kai. Gidan ya sauya sosai. Yana gaba tana biye da shi suka shiga falo. Ta zauna akan one seater, masu aiki suka kawo mata drinks.
Adil ya gabatar da ita wa hajiyarsa. Hajiyar mu ga ƙanwar Mujahid wacce take a Turkish. Hajiyar su Adil ta faɗaɗa fuskarta da murmushi, ayya ga ko kamanni na, sannu da zuwa. Maimun ta gaishe da ita da yaren Urdu. Da Fihar Bakar af Semil ka kusihai. Adil ya ce da Urdu ta yi miki magana. Har yanzu Hausa ta bata nuna ba. Hajiya ta ce ayya Allah ya ji kan Mujahid dai, Allah ya mishi rahama. Maimun ta ce amin. Afka shukriya. Hajiya ta kalle ta ta ce Allah sarki, jini kenan, kana ganin ta zaka ga kamanni. Hirar Mujahid da Hajiyar su Adil ta ɗauko ya tilasta Maimun miƙewa ta yi musu sallama ta fita ba tare da ta ba su damar tsayar da ita ba. Adil ya biyo bayanta ta share hawayen da suka gangaro daga fuskarta. Adil ya ce me yasa? Ta taso mishi ta ce me yasa me? Bana tunanin zan ƙara farin ciki a rayuwa. Baƙin cikin abubuwan da suka faru ne za su yi ta bibiya ta har zuwa ƙarshen rayuwata. Maimun, kin cancanci ki farin ciki. Adil, na yi farin ciki a baya. Amma wannan lokacin ya wuce, wannan lokacin damuwa ne da baƙin ciki. Kina da sauran farin ciki. Mu je yawo a motata. A yau zan tabbatar miki da cewa kina da sauran farin ciki a rayuwa. Adil, babu wani farin cikin da ya rage mini a rayuwa. Baƙin ciki ne kawai ya rage min a rayuwa, damuwa da kuka. Adil ya girgiza kai ya ce kin tuna lokacin da muka fara haɗuwa? Kin yi tunanin yadda kike haka kike, amma cikin ƙanƙanin lokaci kika sauya? Maimun ta girgiza kai. A wancan lokacin ina da sauran farin ciki, a yanzu kuma damuwa ce kawai abin da ya rage min. Ya goya hannu a ƙirji yana mai tsare ta da idanu ta kawar da kai. Adil, ba na son wannan kallon da kake min. Ya murmushi ya ce na ƙalubalance ki akan cewa akwai sauran farin ciki a rayuwarki. Za mu gani a tsakaninmu waye fi wani gaskiya. Ya kanne mata ido ɗaya tare da amsar makullan daga hannunta ya buɗe ɓangaren mai zaman haka nan ta shiga, sannan ya zagaya ɓangaren direba. Tun ba su fita akan titin gidansu ba ya fara saka ta dariya yana mata barkwanci tana dariyar. Barkwanci yana matuƙar burge ta da saka ta a nishaɗi ya ce ina muka nufa? Ta ce ka zagaya da ni in ganin yadda garin ya sauya. Ya ce an gama ranki daɗe. A tare suka yi dariya ta girgiza kai ta ce soulmate, halinka sai ni. Ni kaɗai ce zan iya jurewa. Ya saci kallonta ya ce na gode. Ta ce dube shi har da min godiya kamar wacce ce wani abin kirki. Ya yi murmushi ce ba za ki gane ba ne. Amma wata rana zan zaunar da ke ne miki bayani dalla-dalla. Ta ware idanu ganin sun wuce ƙofar ƙaura. Amma bata ga ƙofa da roundabout a gun mai ƙwarya da lidda ba ta ce ina muke? Ya ce ƙofar ƙaura. Mamaki ya bayyana akan fuskarta ta ce ina ƙofar da kuma roundabout mai ƙwarya? Ya ce flyover aka yi da su. Adil ya yawo da ita ko sosai. Ta ji daɗin yawon da suka yi. Ya fakin kusa da masu siyar da fruit. Ta fito ta jingina da motar yayin da ya ƙarasa domin ya siya mata. Inda ta fito wani matashin saurayi yake kallon ta lokacin da ta juya inda yake sai ta kama shi yana kallon ta yana murmushi. Miƙewa ya nufo inda take da murmushi akan fuskarsa ya ce salamu alaiki ‘yan mata. Ta san yadda aka yi ba sai dai gani ta Adil ya shiga tsakaninsu yana muzuru ya ce ya ne? Matashin saurayin ya miƙa mishi hannu ya ce sunana Anas. Adil ya murtuke fuska ya ce sai aka yi me? Anas ya ce ina magana da ita ne. Adil ya mishi banza ya buɗe mota ya ce mata shiga. Dariya ya bata ganin yadda ya murtuke fuska yana muzurai. Ya zagaya ɓangaren direba ta ce baka amshi fruit ɗin ba kuma na ga har kuɗin ka basu. Adil ya ƙara murtuke fuska ya ce ban so, na fasa siya. Da mamaki take kallon sa ganin yadda yake muzurai yana mai da numfashi kamar wanda ya faɗa ta ce me na ɓata rai ne? Ya ga kyakkyawar matashiyar budurwa ne fa ya zo ya gwada sa'arsa kai kuma ka ɓata mishi wasa. Adil ya bugi sitiyari ya ce ki min shiru kada ki ƙara ɓata min rai. Shikenan daga ganin mace sai su kama mata magana abin babu wani tsari, aikin banza aikin wofi. Ke ce kika janyo sai da na ce ki saka doguwar hijab har ƙasa amma kika yi min banza kika ɗaura wannan guntun mayafin akan kafaɗa wanda da shi da babu shi duk ɗaya ne. Maimun ta kalle shi ta ce ka gama faɗin na babu gaira babu dalili? To ka tsaya wancan wajen inda muke siyan kilishi ka siya min. Ya ji abin da ta ce amma sai ya banza da ita. Ta taɓo hannunsa ya fusge ta ce please mana. Ya kamar bai ji ta ba. Ta yi mishi farda idanu ta ce please ka ji? Tana mishi magana da Urdu. Bai san lokacin da ya murmushi ya juyar da kan motar ya koma baya ba. Ta yi mishi gwalo shi ta ya ce ina ganin ki kin san ƙaramin aiki na ne in koma. Ta yi mishi far da idanu tana magana da Urdu. Behtarin dost. Bestie duk da dai bai san abin da ta ce ba amma ya fahimci magana mai daɗi ne ya ce ki fassara min tunda ba na ji. Sai kuma ta ji kunyar fassara mishi musamman inda ta kira shi da kyakkyawa maƙi kafaɗa. Ya yi fakin tana jira ya buɗe mata ƙofa idan na lock ta ware idanu ta ce seriously? Ya gyaɗa mata kai. Ya juya ya nufi wajen mai tsire ya miƙa kuɗi aka zuba mishi ya amsa. Ya juyo yana tafiya yana ƙure mata kallo yana jefanta da murmushi. Tana kallon shi yana ƙara mata kyau musamman yadda motsa jikinsa yana tafiya. Idanunta ya sauka akan ƙugunsa da yadda yake juya shi. Ta tuna tsiraicinsa.
Da sauri ta juya da kanta ta yi kamar tana amfani da wayar. Ya miƙa mata leda tare da murza motar, ta ce, shine ka rufe ni a mota? Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, aka ce miki ni sakare ne da zan fita tare da ke samari suna ƙare miki kallo, suna miki magana? To da hankali na. Haka nan kawai sai su hure miki kunne. Kafin ta yi magana wayar ta yi tsuwa. Sai ta ga Abba ne, ta ce Abi ne. Sannan ta amsa kiran. Kafin ta yi magana ya ce, Hajiya ta ce kin fita tare da Adil, kin dawo? Ya tambaya, ta ce a'a. Daga ɗaya ɓangaren Abi ya ce, akwai biki da za a yi na dangina. Za su yi program gobe da jibi. Ki je. To abban Abi, ni da ko anko ban da shi. Sannan ban san shiga mutane sosai. Sun kawo miki anko, yana a wajen Hajiyata. Maimun, dole ne ki ringa shiga cikin dangina, Allah ya miki albarka. Amin. Adil ya ce me? Ta jingina bayanta da kujera ta lamshe idanu tana tunanin yadda za ta jure zama a wajen. Tana hango yadda mutane za su yi cikowa. A hankali ta ce aure ne za a yi a dangin su Abi. Akwai programs da za su yi gobe da kuma jibi. Shine Abi ya ce sai na je. Adil ya jinjina kai, Abi ya fi ki gaskiya. Danginsa danginki ne, dole ki ne ki shiga cikin hidimarsu ko kuma idan aurenki ya zo ki ga wayan babu kowa. Ya ƙarasa maganarsa da barkwanci. Ya fakin a daidai ƙofar gidansu, ta ce sai yaushe kenan? Ya jim sannan ta ce sai Juma'a, gobe da jibi ina da abubuwa da yawa da zan yi. Ba za mu samu haɗuwa ba. Ta miƙa mishi kilishi. Ka ci. Adil ya buɗe baki, ta saka mishi a baki. Ya tsare ta da idanu yayin da yake motsi da bakinsa cike da salon da ya saka zuciya ta tsinkewa. Kamar mai raɗa ya yi magana ta ce Adil, ka daina min wannan kallon, ba na son kallo. Ya ce kallo ne baki so ko kuma wannan kallon ne baki so? Wanne a ciki? Ta dungure mishi tsiren ta ce ban sani ba. Ya maido mata yana mata alama da ta saka mishi a bakin. Tana son kallon yadda yake idan yana motsi da bakinsa. Na ce da wanne idanun kika kalle ni har kika ga ina miki wannan kallon? Shi ne kika saka min kaɗan? Rowa kawai. Ta ware idanu ta ce Adil, aiko kayi da 'yar halak. Na saka maka kaɗan domin kada ka ƙware, amma yanzu za ka ga yadda ake ƙatuwar loma. Ta cika mishi baki da tsire, da ƙyar ya haɗiye shi ya ce Maimun. Fita yana sakar mata murmushi. Sai da ta ga shigarsa gida sannan ta koma ɓangaren direba ta ja mota zuwa gida. Tunda ta koma gida ta zauna tana tunanin yadda za ta yi a washe gari wajen program na bikin da Abba ya ce ta je. Tana rahazal ne na yadda za ta yi, amma duk da haka bata ji zuwan ya kwanta mata a rai ba. To masu sauraro, bara mu tsaya a nan kafin mu dawo mu ga yadda Maimun za ta tunkari shiga cikin jama'a dangin Abi ɗinta, kuma me zai wakana? Shin za a ƙarke da farin ciki ko da baƙin ciki? Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro, a ci gaba da danna mana subscribing da liking a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku, wato tashar Farkon Gani TV. Mun gode.
Inda ke zuciya